Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Mun yi fice akan addini, dukayan miyan zamani, mun kutsa a fanni-fanni, har talaka da masu sukuni wagga tasha suke kakkama.
Mai kallo African TV.
Masu kallon mu, bayan kun kalli wannan jerin wasanni masu nishaɗantarwa da faɗakarwa, a yanzu za mu je ga wannan ɓangare na Nagari na Kowa. Ɓangare ne da yake zaɓar ɗaya daga cikin gwarazan addinin Musulunci, mu ga yadda ya ƙuruciyarsa da kuma yanayin yadda ya samu nasara a rayuwarsa, domin yaran mu ƙanana su yi koyi da shi. Ku biyo mu ku ga yadda wannan zama zai kasance na Nagari na Kowa. Kuma insha Allahu za mu tattauna ne a wannan fili namu na Nagari na Kowa akan labari da tarihin Abbadu. Ya sunan shi? Abbadu, ɗaya daga cikin mutanen Madina mafiya falala. Muna na Aisha, uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa mutum uku ne a cikin mutanen Madina babu kuma wanda ya fi su falala da matsayi mafi ɗaukaka a wurin. Na farko Abbadu bin Bashir, na biyu Sa'ad bin Mu'az, na uku Usaidu. To Abbadu yana cikin su. Shi Abbadu bin Bashir tun tasowar shi ya kasance mutum mai gaskiya. Ana ji sosai, baya son ƙarya. Sannan mutum ne mai amana. Duk abin da aka bashi ajiya to ba zai taɓa shi ba, yana nan a gunsa har sai sanda aka dawo zai. Tun fa yana yaro. Kaga ba za a bashi ajiyar abu ba ya ɗauka ya san ba nasa bane, zai ajiye sai sanda ka zo zai ɗauka mai maka da. Ana ganewa? To ya karɓi addinin Musulunci ne a hannun Mus'ab bin Umair, wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Tun lokacin Abbadu bai dage neman ilimi, zuwa masallaci, fita jihadi da dukkanin wasu kyawawan ɗabi'u na addini, babu kama kafa. Yana cikin sahabban da suka je yaƙin Badar. Ai mun san dai matsayin yaƙin Badar a cikin addini ko? Abbadu yana cikin wanda suka yi maganin a shararan Bayahudan nan Ka'ab bin Ashraf a filin yaƙin Badar. Saboda gaskiyarsa da riƙon amanarsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora wa nauyin raba ganimar da aka samu a yaƙin Hunayn. Kun ga gaskiyarsa da amanarsa ta yi masa me? Ta yi masa amfani. Ko ba haka bane? Abbad bin Bashar, nagari na kowa, abun koyo. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wata rana tana zaune sai Abbad ya zo yana magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, wannan kamar muryar Abbad. Ta ce eh, shi ne. Sai ce, ya Allah, ka yi Abbad bin Bashar gafara. Wanga ya more, Annabi ya masa addu'a. Haka ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Abbad bin Bashar ya yi shahada, an kashe shi a yaƙin Yamama a lokacin mulkin Sayyidina Abubakar bin Siddiq. Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Lokacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Mun gane ko? A lokacin Abbad yana ɗan shekara 40 a duniya. Kunga ya yi ƙuruciya mai daɗi, wadda ƙuruciyarsa da yarintarsa ta cika da gaskiya da amana. Sannan ya yi babban mutuwa akan tafarkin Allah wacce kowa yake sha'awata. Wannan shine nagari na kowa, abun koyinmu.
Wanda za mu tambaye ku yanzu a cikin wannan labarin nasa, mu ji wai me muka koya. Kowa ya shirya, za a fara tambaya yanzu yanzu nan. Tambayar mu ta farko a wannan labarin da muka bayar, wane darasi muka koya? Waye zai ba mu amsa? Abubakar Adamu, me ka gane?
Na gane ƙarya ba kyau.
Yawwa Abubakar, kun ga shi daman mun ce Abbadu tun yana yaro baya ƙarya, baya cin amana. Mun gode sosai, Abubakar. Bayan yanzu Abubakar ya ba mu amsa, wa zai gaya mana darasi na biyu da ya gane? Abdurrahim Usman.
Cin amana yana zubar da kima.
Daraja da Abbadi ya samu a cikin dattijan mutanen Madina saboda riƙon amana da yake da ita. Kaga da ya zama mai cin amana, da kimarsa ta zube. Mun gode maka sosai. Darasi na uku, wa zai gaya mana abin da ya gane? Na'am, Sadiq.
Mai tsoro ba zai yi suna ba.
Na'am, Abbadi jarumi ne na a nuna wa duniya. Ya je Badar, ya je Hunain, da ƙarshe har ya shahada a Yamama. Da ya zama matsoraci, da ba wanda ya san shi. Babu shakka haka ne. Yaranmu na gida, kada ku zama matsorata idan kuna so ku cimma burin. Yanzu sai tambayoyinmu ga kai yaron da kake kallon mu a yanzu, kake sauraron mu. Za mu yi maka tambaya, in dai har ka bi labarin nan da muka bayar, za ka iya ba da amsa. Ka kalli na kusa da kai ka tambaye shi amsar da ka bayar daidai ce. Ga tambayar mu ta farko. Umma na Aisha ta ba mu labarin cewa mutane uku ne a cikin mutanen Ansar babu wanda ya fi su falala da daraja. Mun faɗi sunan Abbad bin Bashar a labarin nan, mun faɗi ragowar mutane biyu. Gaya mana sunayensu, waye da waye? A sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji muryar Abbad bin Bashar, ya yi masa wata addu'a. In dai kana bin makaji mun faɗa addu'ar nan, me wace irin addu'a ya masa? Kai yaron da kake gida, kai muke so ka ba mu wannan amsa. Tambayar mu ta uku gare ka, wanda ita ce ta ƙarshe. Abbad bin Bashar ya yi shahada a wani yaƙi a zamanin mulkin wani sahabi. A cikin sabon nan guda biyu ka zaɓi ɗaya. A zamanin mulkin Sayyidina Usman, a zamanin mulkin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, ba a lokacin su ba. Ba ma masa. Wannan shine ƙarshen wannan zama na tarihin Nagari na Kowa, wanda a yau muka tattauna akan Abbadu bin Bashar, Nagari na Kowa, abun koyin yara. Masu kallon wannan shiri na Ƙoramar Yara, laifin daɗi ƙarewa. A nan wannan shiri namu na Ƙoramar Yara ya kawo ƙarshe. Da fatan shirin namu ya faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, sannan ya dawo da ku cikin jin daɗi. Yaranmu na gida, kada ku yarda ku rabu da African TV a kowane lokaci. Ni Ibrahim Ma'azzam Muhammad nake ce da ku mu haɗu da ku a shiri na gaba.
Kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Mun yi fice akan addini, dukayan miyan zamani, mun kutsa a fanni-fanni, har talaka da masu sukuni wagga tasha suke kakkama.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Faɗakarwa gami da nishaɗi, haddara na mata cikin harshen kamar ya fi daɗi. Kaza ko kwado don koɗi, kama tashar mu mai alfarma.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Yau damar kuna hannunku, za mu kula da tarbiyyarku. Mun yi shiri akan wasan ku har dokin kara in garma.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
To mata iyayen kowa, mun yi shiri muna shiryawa domin tallafin gaggawa. Kama Afirka TV ta waken noma a ce gagarma.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
‘Yan yara Ku zo gata ku, yau damar kuna hannunku, za mu kula da tarbiyyarku. Mun yi shiri akan wasan ku har dokin kara in garma.
Mai kallo, Afirkan TV na wayar da kan al'umma.
Faɗakarwa gami da nishaɗi, haddara na mata ɗi cikin harshen kame ya fi daɗi. Kaza ko dodon koɗi, kama tashar mu mai alfarma.
Mai kallo, Afirkan TV na wayar da kan al'umma.
Adireshin mu ko kun san shi, Arab Sat Badar 5 sashi, frequency na lamba gashi 810 gwada shi, ku yi azama.
Mai kallo, Afirkan TV na wayar da kan al'umma.
Mun yi fice akan addini, dukayan miyan zamani, mun kutsa a fanni-fanni, har talaka da masu sukuni wagga tasha suke kakkama.
Mai kallo, Afirkan TV na wayar da kan al'umma.